Madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Abuja a Yau. Shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin na kawo muku ne abubuwa da dama da suke faruwa a nan cikin Abuja da kuma kewayarsa. A yau za mu yi magana ne akan falalar watan Ramadana, inda za ku ga faifai daga sashen BBC inda Sheikh Nuru Khalid ya yi magana akan goman ƙarshe na watan Ramadan, sai kuma na sada ku da masu azumi domin ku ji ta bakinsu game da watan Ramadan. Yau muna tare da babban bako, wato ba kowa bane illa Musa H. Isa, zai mana ƙarin bayani akan falalar watan Ramadan. Barka da shigowa.
Barkanki dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, muna gode.
Ya ibada kuma?
To wallahi gashi nan ya ɗauko hanyar gangara.
Gashi duk da irin tight schedule ana samun lokuta dai na ibada ne, ka samu lokaci domin ka zo ka mana ƙarin bayani akan falalar wannan wata mai albarka.
Alhamdulillah.
To muna so ka sanar da mu falalar wannan watan Ramadan.
To alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi allazina istafa, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato idan muka ɗauki watan Ramadan, wata ne wata na tara a cikin musulunci. Musulunci yana da watanni 12. Ba za mu fara da falalar watan Ramadan ba sai mun san menene Ramadan ne. Ƙidayayyun kwanuka a wurin Allah shine kwana 29 zuwa 30. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Yaddaddun kwanuka a wurin Allah shine 29 ko 30, wanda shine yake making wata guda kenan. So watannin musulunci muna da wata 12. Idan ka ɗauko irge daga sama, ka ɗauko daga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, sai ka zo Ramadan wanda shine na tara. Sai ka zo Shawwal, sai ka zo Zulqa'da, sai ka zo Zulhajj wanda shine ya cika wata 12 cif cif. So wata 12 da muke da shi, wannan wata ta tara wanda shine ake kira watan Ramadan. Daga cikin falalar watan Ramadan, Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana yin azumi. Azumi ya zama dole ga mai lafiya a watan Ramadan. Allah ya shar'anta mana yin azumi a watan Ramadan. Ayan Alkur'ani ƙarara sun yi magana akan wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya shar'anta mana yin azumi. Azumi ya zama dole, it has been prescribed upon us kenan. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta ma wa'anda suka wuce gabaninmu. Wa'anda suka wuce gabaninmu su ne mutanen Annabi Isa, mutanen Annabi Dawud da sauransu dai sauran annabawa da suka wuce. Wato ba a kanmu bane aka fara yin azumi.
Sosai.
So azumi a watan Ramadan wajibi ne, ya zama dole ga mai lafiya ga kuma musulmi. So sai mu tafi gaba. Watan ɗungurungun na watan Ramadan, falalan da yake cikin wannan wata na Ramadan, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wal tukmilu al-iddata wal tukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Muhalli shahid, shahru Ramadan, wannan wata na Ramadan, allazi unzila fihi alquran, Ubangiji maɗaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Kin ji falala nan?
Ɗaya kenan.
Kalmar watan Ramadan, a cikin wannan wata mai albarka da muke ciki na watan Ramadan, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani. Sai malamai suka yi debate. Ba Kur'ani aka saukar ba ɗungurungun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wa mutane duniya baki ɗaya, ya karantar, ya yi wafati bayan shekara 63. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 63 a duniya gaba ɗaya.
Sosai.
An ba shi annabci bayan ya cika shekara 40 da kaza. Ya karantar, ya isar da saƙon Allah tsawon shekaru 20 da wani abu.
So wannan Kur'ani da aka saukar, an saukar da shi ne a watan Ramadan. Malamai suka ce an saukar da Kur'ani a watan Ramadan shine daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. An saukar da Kur'ani ɗungurungun. Amma daga Baitul Izza sai mala'ika Jibril ya dinga ɗauko Kur'ani kaɗan kaɗan yana kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake masa wahayi. So watan Ramadan wata ne na Kur'ani.
Tabbas.
Bayan watan Ramadan, daga cikin falala na watan Ramadan, wato in ba watan Ramadan ba, ba a yadda ka sauke Alkur'ani ɗungurungun ba, ka zauna ka karanta Kur'ani ka sauke shi ƙasa da kwana 7.
Gaskiya.
Wasu suka ce kwana 3. Amma a watan Ramadan in za ka iya ka sauke Kur'ani kullum.
Haka ne. Da hali.
So watan Kur'ani kenan. Ƙarin falala daga cikin falalan wannan wata mai albarka ta Ramadan shine karanta Alkur'ani, ladan da za ka samu wato yana da bambanci saɓanin wata da ba na watan Ramadan ba. Misali, idan ka ce alif lam mim, harafi ne guda 3 wanda bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya san haƙiƙanin fassarar wannan alif lam mim.
Sosai.
So a watan Ramadan duk karatu, duk harafi ɗaya lada 10 ne.
Masha Allah.
Yana daga cikin falalan watan Ramadan.
Sosai.
Duk harafi ɗaya lada 10. Idan ka ce alif lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10.
To me zai hana a yi ta karantawa?
To me zai hana ba za ka zauna ka karanta ba adadin iya abin da za ka iya? Ko da ba hafizan Alkur'ani ba ne kai, ka karanta iya suran da ka san ka iya, kai ta maimaita shi.
Sosai.
Lada nawa za ka samu? Ruɓi kan ruɓi, ruɓi kan ruɓi. Idan ka karanta alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, lada nawa ne? Ki bi harafin ɗaya bayan ɗaya, sai mun ɗauko calculator mun zauna mun duba.
Ba adadi.
Ba adadi. So wannan shine ɗaya daga cikin falalan watan Ramadan. Wato wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani, wata ne na Kur'ani, wata ne na kyautatawa, wata ne na ibada, wata ne wanda ake ɗaure shaiɗanu.
Sosai.
Wato shaiɗanu za a ɗaure su. Wata ne kuma da ake buɗe ƙofofin aljanna. Wato ka yi aikin da za ka zama ‘yantattu cikin ‘yantattun bayi. Wato ƙari daga cikin ƙarin falalan wannan wata mai albarka shine uwa uba ana wato ‘yanta ‘yan wuta su koma ‘yan aljanna. Ka yi aikin da za a ‘yanta ka, a ɗauke ka idan an rubuta dama ɗan wuta ne kai. So watan Ramadan ya baka daman da za ka yi ibada, za ka kyautata, za ka ciyar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ka cikin ‘yantattun bayi, wanda muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi.
Amin ya Allah.
A ɗauke ka daga ainihin shiga wuta, Allah ya sauwaƙe, a mai da kai to wannan ya zama ɗan aljanna sakamakon karanta Kur'ani da yayi, sakamakon ibada da yayi na sallah, sakamakon ciyarwa da yayi na masu azumi, sakamakon komawa da yayi na sallah da yake yi, sakamakon wato ayyukan alkhairi da yayi.
Amin. Kuma kyauta.
Ƙarin ƙayo akan wato wannan wata mai albarka na watan Ramadan shine a wannan wata aka fi yawan yin tahajjudi da kuma tarawih. Ana ƙiyamun laili a wannan wata mai albarka na watan Ramadan. Wanda bayan wannan wata mai albarka yana da wuya ka ga mutane sun haɗu a masallaci tsakar dare, ƙarfe 1, farkon dare, ƙarshen dare, babu abin da ake yi banda ibada, ana gaya ma Allah, ana salloli, ana karatun Kur'ani. Ladan da za ka samu a wannan wata yana da bambanci da wani wata.
Sosai.
Ƙari daga cikin falala na wannan wata mai albarka na watan Ramadan shine yin azumi. Azumi, ka kama bakinka, ka yi sahur, ka bari sai ainihin wato rana ta faɗi, Ka karya azumi. Sai mu ɗauki azumi
Kanta.
ita kanta. Azumi ya zama dole a watan Ramadan ga mai lafiya, ga kuma wanda zai iya yi.
Sosai.
Amma Alkur'ani ya nuna mana cewa ana samun matafiya, ana samun kuma maridai. Shine shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, to wa man kana maridan aw ala safarin to fa'iddatun min ayyamin ukhra. Idan aka samu matafiyi daga cikinku, yanzu zaki tashi, ina ga kamar ran jajibir kina son ki tafi gida sallah, a matsayinki na Jukunawa ce ke ko Wurkunawa, za ki tafi Taraba.
Eh.
So ba a kallafa maki sai kin yi azumi ba, saboda yanzu kina babi na tafiya.
Wannan kam.
Dama hali na tafiya yawa yanki ne na wahala.
Kuma hanyar ba kaɗan ba.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ki ajiye azumi, ki ci ki sha a yayin tafiya. Idan Allah ya kai mu bayan sallah, to sai ki rama. Shine wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar. Karama a wani lokaci na yaddadu na daban kafin Ramadan ya zagayo.
Gaskiya.
So idan mutum yana tafiya, kin ga an ɗaga masa. Idan aka samu marar lafiya, alal misali, ba masu wasa da ulcer na ƙarya ba idan Ramadan ya zo.
Idan azumi ya zo.
Yau da azumi ya zo sai a ce a to shikenan, ni kan ina da ulcer ai kaza kaza. Marasa lafiya na ƙwarai, marasa lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da rashin lafiya. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sosai.
Wato mahallin shahid, akwai jarabawa a rayuwa. Allah ya ce zai jarrabe mu da nau'uka daban-daban, yunwa, tsoro da sauransu. Akwai ciwo a ciki na rashin lafiya.
Sosai.
To sai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ba za ka iya yin azumi ba. Amma rashin lafiyan ya same ka ne cikin ranakun Ramadan. Ka fara azumi sai wani abu ya faru, amma za ka warke, kana shan magunguna zuwa kaza kaza, za ka iya ma ci gaba da azumin bayan ka yi rashin lafiya na wasu 'yan kwanaki.
Azumi.
So wa'annan kwanakin da kai wanda kai baka da lafiya, sai ka rama su bayan sallah.
Sai ka rama.
Akwai wanda kuma rashin lafiyansu rashin lafiya ne wanda ba zai sa su iya yin azumi ba.
Sosai.
Misali shine leman misali shine waɗanda suke maganan ulcer. Akwai wanda ulcer su wato chronic ulcer ne, wanda idan ba su isa su yi awa 3, 4 ba su ci abinci ba, bai zai yiwu ba.
Sosai.
Na san wa'anda kamar iyalina, amma tana azumi. Ulcer ta idan ya tashi, in ba a sa mata, ba a yi mata allura ba, to za a sa mata drip.
Ruwa.
Sai an mata IV injection. So kin ga masu rashin lafiya wanda ba za su iya yin azumi ba, tabbas ba za su iya ba, ba za su iya ramawa ba.
Sosai.
So akwai ƙofa na ciyarwa wanda za ki ciyar.
Kenan in har za ka iya yi, kana da za ka yi rashin lafiya ne na ɗan wani lokaci ba zai yi tsawo ba, eh, za ka rama.
In har za ka iya yi na wani lokaci, ka rama azuminka. Eh, idan rashin lafiyan ya kai ba za ka iya azumi ba, tabbas ba za ka iya yi ba.
Amma muddin ba za ka iya yi ba ne gaba ɗaya rashin lafiyan.
Ba maganan yanzu Ramadan ɗin ba, a'a, har bayan Ramadan ɗin ma magana azumi a wurinka saboda larura da kake ciki bai zai yiwu ba, to sai ka ciyar.
Tabbas.
Wasu malamai ciyarwan sai suka ce za ka ciyar da abinci ne na mutum ɗaya a duk randa aka kai azumi.
Kai azumi.
Yau kamar mun ɗau azumi na 27 ko?
27.
In mun kai 27. To da mun kai ana shan ruwa, sai ka samu mutum ɗaya ka bashi abincin da kai za ka ci zai isa.
Sosai. Abincin da kai za. Okay.
So shine ka kai matsayin azumin ka ɗaya ko ka kai na 27. So wasu kuma suna ganin a'a, za ka iya ciyarwan gaba ɗaya na kwana 29 ko kwana 30.
30.
Shikenan ka yi azuminka. So mu ɗauki falala na ciyar da mai azumi. Yana daga cikin falala na wannan wata mai albarka na watan Ramadan, ciyar da mai azumi.
Wato ka kai azumi sai ka ba wa mutum abinci na ainihin buɗe baki, ya karya azuminsa da shi, ya ci abinci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a baka ladan kwatankwacin mai azumi. Kin ji falala?
Masha Allah.
Za a baka lada kwatankwacin mai azumi.
Tabbas.
Kwatankwacin mai azumi, banda Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya san ladan mai azumi. Iya abin da za a ce maka lada, falala na ladan watan Ramadan shine muna fata ka zama daga cikin 'yantattun bayi idan ka yi azumi, full azumi. Amma idan ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, kana da lada 10.
Masha Allah, ga ɗan uwanka kenan.
Ga ɗan uwanka. In ka ƙara wa rahmatullahi, kana da lada 20. Idan ka ƙara wa barkatuhu, kana da lada 30. Saboda falalan sallama.
Tabbas.
Hassan al-Basri yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, ya ce ba zan gaya muku wata magana da za ku so juna ba? Suka yi kasake, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna kallon manzan Allah, suna sauraron me zai ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce afshi salamu bainakum, ku yaɗa sallama za ku samu ɗaukaka, in ji Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yake cewa au shajaratun, koda wata itaciya za ta raba ka da mutum, to falyusallima alaihi aidan, ku sake ma juna sallama. Kin fahimta? Icce ya raba ka da mutum, bayan kun haɗu da mutum sai icce ya raba ka da shi, sai wani gini ya raba ka, sai kuka zagaya a mota ba kwa kallon juna, kuka sake haɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyusallim alaihi aidan, ku sake ma juna sallama. Assalam gaisuwa ce min indillahi, daga Allah, mubarakatan mai albarka, at-tayyiba kuma mai kyau.
Sosai.
Ayoyin Alkur'ani ƙarar sun yi magana akan abin da ya shafi sallama. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku wanda kuka ba da imani, kuka yadda da Allah, kuka ba da gaskiya, yayin da za ku shiga gida kada ku shiga gida ta bayan gida, ku shiga gida ta ƙofar gida, hatta tasta'nisu, har sai kuna izini, wa tusallimu, kuna sallama, ila ahliha, zuwa ga ahlin gida. Yan aljanna ma sallama suke ma juna. Wato mun bar wannan, wato falalan watan Ramadan, falalan azumin watan Ramadan, banda Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya san ladan da mutum yake samu idan ya yi azumi, musamman azumi a duk azumukan da mutum yake yi da kuma azumin watan Ramadan. Na daga dalilin da ya sa na ɗan saki layi na baki misali da kaman sallama.
Tabbas.
So falalan ciyar da wanda yake azumi,
Azumi.
ƙarancin abin da malamai suka yi magana a kai shine za a baka ladan kwatankwacin mai azumi. Menene ladan kwatankwacin mai azumi? Banda Allah ba wanda ya san zai iya gaya maki ladan. Iya a ce to za a yanta ka daga wuta zuwa aljanna idan ka yi saboda Allah.
Tabbas.
Ka yi azumin da ya kamata, ka kyautata niyya, ka yi abin da ya kamata. Attaqwa na daga cikin azumi, ko za mu samu attaqwa.
Tabbas.
Wato Allah ya wajabta mana yin azumi, kutiba alaikumus siyam, an wajabta mana yin azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yanda aka wajabta ma wanda suka wuce gabaninmu, la'allakum tattaqun. Shi azumi la'allakum tattaqun. Menene taqwa? At-taqwa hahuna bi istima'il awamiri wa jitnabin nawahi, tsare dokan Allah subhanahu wa ta'ala, yin bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala shine at-taqwa.
Sosai.
Babu yanda za a yi mutum yana da taqwa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a same shi a watan Ramadan bai azumi, a same shi yana saɓon Allah a watan Ramadan, a same shi yana aikin asha a watan Ramadan. Wannan mutumin ba shi daga cikin masu takawa, ba shi daga cikin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. So ita attaqwa hahuna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna zuciya, ya ce a zuciya take.
Sosai.
Yanzu kin fito kina azumi, banda Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa ki dole ki yi azumi, kina duba girmansa, kina da dama ki ci abinci ba wanda ya sani, kina da dama ki wani abun da wato azumi ya hana, ke kuma ki yi shi ba wanda ya sani, amma Allahn da kike yi saboda shi yana kallo.
Tabbas.
Kuma shi ya sani. Shi yasa aka ce takawa a zuciya yake, tsoron Allah yana zuciya ne.
Haka Sosai.
Ayyukan da kuke yi kuna yin shi ne da niyya. Innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa.
Yeah.
Hadisi ya zo, man kana hijratu ila Allah wa rasulihi wa hijratu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratu lid-dunya yusibuha aw imra'at yankihuha, to wa hijratuhu ila ma hajara ilayya. Muhalli shahid dai kawai shine duk abin da mutum yake yi ya kyautata niyya, ya yi abin da zai yi saboda Allah.
Tsakanin da Allah.
Iya masu takawa su ne wa'anda suke tsayawa akan dokan Allah, suna bin wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da kuma karantarwa na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda dama shi ne muke koya daga wurinsa.
Alaihi wasallam.
Ainihin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Haƙiƙa abin koyi, haƙiƙanin abin koyi ga musulmi shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira.
Da manzansa.
So wajibi ne manzon Allah ya zama shine wato mentor naka, shine role model naka, shine abin koyi, shine wanda za ka karanta addini a wurinsa, shine wanda ainihin duk rayuwansa wato addini ne, karantarwa ne da kuma wa'azantarwa.
Sosai. Wannan kam. Sosai.
Daga cikin falalan watan Ramadan, wato akwai wata rana ko wani dare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware wanda ake ce masa daren Lailatul Qadr.
Kafin ka kai mu ga wannan dare mai albarka, ya za masu fushi da a cikin watan Ramadana da ba su iya riƙe fushinsu, wadda kuma kamar na san an ce bai kamata ba.
Na'am.
Yaya su waɗannan za su iya kaman su yi wa kansu faɗa don su riƙa rage fushi?
So alhamdulillah, wato idan aka ce mutum yana da fishi, kafin mu kai ga haka na gaya maki karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabinmu ba mai fishi ba ne. Annabinmu mai wasa da dariya ne.
Sosai.
Annabinmu ba abin da bai karantar da mu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na daga dalilin da ya sa mu za mu yi koyi ne da waye? Da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kissa ya zo a sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu ɗaya daga cikin sahabi da suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aka yi wani abu ya faru, sai aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗan karce shi haka. To manzon Allah bai sani ba, a ya Rasulullah ka karce ni kaza kaza, sai ya kalle shi, ya haƙuri to kaza kaza cikin sahabbai. Kai kaza kaza, ya ce a to sai manzon Allah ya ce to rama gashi kai ma ka rama. A'a, sai ya kalla, eh ai lokacin da kai babu riga a jikina, saboda haka kai kuma yanzu da kaya a jikinka. Sai manzo Allah ya daga ya ce gashi karama. To sai ya rungumi manzan Allah, ya goga jikinsa da jikin manzan Allah, ya dirza ya dirza.
Ikon Allah.
Sai aka tambaye shi yaya kaza, sai ya ce ai albarkacin goga jikina da na yi da jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jikina Allah bai zai bari fatan jikina ta shiga wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Allahu Akbar.
Annabinmu mai kyauta ne.
Sosai.
Annabinmu ba shi da fishi. So idan aka samu musulmi ya zama cikin masu fishi, so sai ya koma ga Allah. Abin da yake ainihin saukar da fishi shine karatun Alkur'ani. Abin da yake yaye bakin ciki karatun Alkur'ani. Wato dama fishi yana tare da ba za ki raba su ba, bakin ciki, bacin rai. Haka ne? Shine zai sa ka zama ka yi fishi, ka tunzura, an taɓa ka. So sai ka koma. Shi Kur'ani yana sauke fishi. Kur'ani yana yaye damuwa. Kur'ani waraka ne. Kur'ani magani ne. So masu fishi dama na daga cikin falalan wannan wata shine karanta Kur'ani.
Sosai.
So idan mutum ya kasance dama mai fishi ne, so sai ya ci karo daga watan Ramadan. So sai ya yi me? Sai ya dage da karatun Kur'ani.
Da karatun Kur'ani.
Babu yanda za a samu mai karanta Kur'ani da fishi.
Yana fushi tabbas.
Mai karanta Kur'ani a ce ba shi da natsuwa.
Musamman kana tadabburin ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So za ka samu natsuwa, kuma a wannan lokacin za ka daina fishi, kuma dama halin bayin Allah na ƙwarai babu fishi. Ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha qatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Ibadur Rahman, bayin Allah na ƙwarai, alladhina yamshuna alal ardi hauna, yayin da suke tafiya a ban ƙasa, suna tafiya a ƙasa, suna tafiya ne da tsanaki. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu, idan jahilai amawa tout suka zo masu da rikici, suka sai su ce salam, aminci, mu zaman lafiya muke so. So ka ɗauki halinka ka kwatanta da irin wa'annan hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne asalin haƙiƙanin abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Haƙiƙanin abin koyi shine rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba to sai mu tafi kai tsaye saboda yanayin lokaci ko sai mu je ƙari daga cikin ƙarin falala na wannan wata mai albarka na watan Ramadan.
Tabbas. Gaskiya. Watan Ramadan.
So akwai wani dare da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira shi da daren Lailatul Qadr. Akwai sura guda, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare a duniya.
Tabbas.
Duk wani dare da kika sani Allah ya yi dare, to daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare. Kamar yadda kika san duk wani wata da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi cikin watannin nan 12, watan Ramadan ya fi kowane wata. Kamar yadda kika san rana wunin Arfa ya fi kuma kowane wuni. So haka daren Lailatul Qadri ya fi kowane dare. Wato daren Lailatul Qadri, Allah ka yake tambaya, me ka sani game da daren Lailatul Qadri? So daren Lailatul Qadri dare ne wanda ake buƙatan bawa ya raya wannan dare. Kuma dare ne wanda a shekara gwamnatin Najeriya da wasu gwamnatoci suna yin budget. Haka ne? Na abin da za a kashe a tsawon shekara. Ki ji an yi budget na tiriliyan kaza.
Sosai.
Kai ya ɗau zafi, an ta bugawa ana kaza kaza.
Wannan kam.
Ku 'yan jarida ku kira mutane a zo a zauna a tattauna cikin me kuke gani akan budget ɗin Najeriya. So kaman daren Lailatul Qadri, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana raba arziki ne fiye da koyaushe.
Gaskiya.
Allah yana raba arziki koyaushe, amma daren Lailatul Qadri shi in ka wato ka dace da wannan dare, kin san yankan wuka?
A daren.
Kun fa kun ne kawai.
Masha Allah.
An riga an wuce wurin. Duk abin da kika roƙa kawai jira ake kawai.
Allahu Akbar.
An gama kawai an baki ko menene shi.
Wannan.
So kaman dare ne na raba arziki, kaman dare ne na yin budget, kaman dare ne na badawa, kaman dare ne na bonanza.
Sosai.
Wato duk yadda kika fassara wannan dare, to mala'iku ne ke zuwa ke saukawa, kuma alamun daren ma ya bambanta da duk wani dare.
Duk wani dare.
Idan kina da kare a gidanki ba zai haushi ba. Idan kina da kaza, wato daren ya bambanta da duk wani dare. Duk wani dare da yake tunani ya bambanta da shi. So wannan dare na daga cikin falala na wannan wata mai albarka da akwai daren Lailatul Qadri wanda ake raya shi, ana ƙoƙari a tarbe shi, ana ainihin ibada a ciki.
Sosai.
Wato abubuwa dai idan muka ɗauka falalan watan Ramadan, a gaskiya wannan lokaci da kika ɗauka ba zai iya kai mu ba.
Yana da yawa. Gaskiya wannan kam ba zai iya ɗauka ba sosai.
Gaskiyar magana ba zai iya ɗauka ba, ba zai iya ɗauka ba.
Gaskiya muna godiya sosai da ɗan wannan bayani da ka yi, shi ma kaɗai ina ga ya wadatar a wannan lokaci da aka saka.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Muna godiya sosai da fatan in mun sake kira za ka amsa mana kiran mu.
To alhamdulillah, mun gode Hajiya. Insha Allah, Allah ya ba mu iko.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci inda za mu sada ku da muryan jama'a akan maudu'in da muke tattaunawa a yanzu, wato falalan watan Ramadan, inda kuma za mu sada ku da fefe na bidiyo daga sashen BBC inda za ku ji Sheikh ya yi bayani akan falalan watan Ramadana. Da fatan za ku kasance da mu, a dakace mu.
Na Mus'ab Ilyas. Eh, watan Ramadan wata ne wanda duk wani musulmi idan aka ce wannan wata ya ƙaraso yana cikin farin ciki, yana murna, domin wata ne mai ɗimbin falaloli da alfarma da abubuwa da dama wanda musulunci ya zo da shi, wanda in ka tsaya ka mai da hankalinka za ka iya kasancewa samun nasara a rayuwarka ta duniya, domin wata ne wanda yake da ɗimbin falaloli wanda in ka tsaya kai ibada mai kyau Allah zai gafarta maka. Allah mai ceto ne a cikin wannan watan. Akwai abubuwa da dama wanda musulunci zo da shi a cikin wannan watan wanda ba za su misaltu ba. To shi sa mu musulmai duk sanda aka ce wannan watan ya zo muna alfahari, muna jin daɗi, muna tashi abin da ba ma yi ma insha Allah muna ƙoƙarin yi a cikin ibada domin mu ga mun ƙarfafa zuciyarmu wajen kaucewa duk wani abu mara kyau a cikin wannan wata mai alfarma. To watan azumin Ramadana wata ne mai alfarma wanda babu kamar sa a duk sauran watanni da muke ciki a addinin musulunci. Insha Allah muna farin ciki da duk sanda aka ce watan Ramadan ya zo, kuma duk sanda zai tafi muna ji ba daɗi, musamman ga wanda ba su tsaya sun yi ibada yadda ya kamata ba. In kuma ka yi ibada kana jin cewa insha Allahu ka rabauta, insha Allahu ka samu ceto, insha Allahu kuma ka samu ɗimbin ladan da ake buƙata. Wannan wata muna alfahari da shi kuma muna jin daɗi insha Allahu a duk sanda aka ce wannan wata ya zo, saboda shi wannan wata ne wanda sai mai rabo. Idan Allah ya ƙaddara baka da rabo, idan ya zo kana ciki ba lalle ba ne ya dawo kana raye. To shi sa muke tashi mu zage dantse mu ga mun yi ibada yanda ya kamata. To alhamdulillah, alhamdulillah, azumin watan Ramadana yana tafiya cikin daɗi da kuma ibada. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana muna a raye.
Abin da ake nufi da watan Ramadan, Hajiya, wani wata ne wanda Allah ya fifita a cikin watanni. Wannan wata duk wanda Allah ya ba sa'a ya riske wannan wata har Allah ya ba shi damar yin azumi a cikin wannan watan har ya gama, to gaskiya ba ƙaramar nasara ya samu ba. Idan ki la'akari da akwai waɗanda muke tare da su a nan wurin bara duk mun yi azumi tare da su, amma bana babu su, Hajiya, duka Allah ya karɓi abinsu. Shi watan azumi wani wata ne wanda yake Allah ya fifita shi, wata mai albarka, Hajiya, wanda yake sakamakon girman watan da darajarsa da sauran dai wasu ni'imomi da Allah ya masa, idan ma watan ya kama akan ɗaure shaiɗanu domin musulmi su samu damar gudanar da ibadu, su samu halin damar kusantuwa tsakaninsu da mahaliccinsu Allah. To kuma wannan wata shine, Hajiya, wanda idan ka yi aikin lada guda ɗaya, idan da za a rubuta maka lada guda ɗaya a wannan wata, sai a rubuta maka har 10. Wata ruwaya ma Allah ma kaɗai shi kaɗai ya san abin da zai lunka maka, domin Allah ya ce azumi nashi ne, shi yake ba da sakamakon ladar azumi. Don haka babu wani mutum wanda ya san iyakacin ladar azumi sai dai Allah. Shi yasa muke murna da zuwan wannan wata, muke samun natsuwa, muke samun kwanciyar hankali domin mu gudanar da ibadodi da ziyara da taimakon 'yan uwanmu da taimakon waɗanda suke buƙatar taimako da gajiyayyu da sauransu dai, da kowa gwargwadon bakin irin ƙarfin da yake da shi, Hajiya.
Sunana Abubakar Muhammad. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Wannan wata na Ramadan wata ne wanda yake mai albarka, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu musulmi, wanda suka wuce gabanin mu su ma an ba su. Wata ne wanda yake mai albarka mai yawa, wanda ma'aiki tsira da aminci ya ce wanda ya tsaya a cikin wannan watan ya yi ibada, ya azumi a cikin watan kuma da daddare tashi ya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi lada mai yawa. Sannan wata ne wanda ake ci da mutane, watan da ma'aiki ya ce idan ka ci da mutum ko da tsagin dabino ne idan ka ba shi, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka lada kamar yadda Allah ya ba shi wannan. To wata ne da ake son musulmi su kyautata ayyukan alkhairi da yawa. Wata ne da ake yawan karanta Alkur'ani, wata ne da ake kusantar Ubangiji a ciki. Saboda haka duk musulmin da ya ga ya samu kanshi a cikin wannan wata, to ya wa Allah godiya. Sahabban manzon Allah idan suka samu kansu a cikin wannan wata suna ƙara ibada ƙwarai, suna matsawa wajen ibada, babu kamar ma ainihin goman ƙarshe da za su zo. Wata ne wanda farkon shi gafara, tsakiyar shi rahama, ƙarshen shi ‘yantawa daga barin shiga wuta.
Ok, shi watan Ramadana wata ne mai albarka daga cikin wata 12 da muke da su a musulunci.
Wata ne wanda Allah ya umarci duk wani musulmi ya yi azumi a cikin wannan wata. Wata ne wanda ake samun falala da yawa a ciki. Falalar sun haɗa da samun rahamar Ubangiji, tuba daga zunubai. Wata ne wanda yake da alfanu da yawa ga musulmi wanda ya yi imani da Allah. Saboda haka wannan wata yana taimakon mutane. Idan mutum yana aikata wasu zunubai ma, wannan watan zai taimake shi ya dakatar da su, da bayan azumin ma ya daina su gaba ɗaya, ya koma ga Allah, ya ci gaba da harkokin rayuwarsa, Allah ya yafe masa. Wata ne wanda aka kasa shi kashi uku: farkonsa akwai gafara, tsakiyarsa akwai rahama, ƙarshensa akwai neman aljanna. Saboda haka in mutum Allah ya taimake shi ya dace da ibada, yake ibadoji, in Allah ya taimake shi zai samu rahamar Ubangiji, zai samu abubuwa da yawa a cikin watan nan mai albarka.
Watan Ramadana wata ne mai alfarma a cikin watannin addinin Musulunci. A cikin wata 12 da Allah Subhanahu wa ta'ala yake da su, watan Ramadana ya fi kowanne a cikinsa, saboda an saukar da Kur'ani a cikinsa, da kuma wannan dare da ya fi dare 1000, wannan dare da Lailatul Qadr da muke gabato shi. Kuma muna fata in Allah ya yarda, Allah ya ba mu ikon ganin sa da kuma addu'o'i da muka sa gaba. Allah ya ba mu nasara.
Alhamdulillah, azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci, kuma ibada ce mai mahimmanci wanda gamdakatar ne da dacewa ta Ubangiji yake raya mutum ya ga wannan lokaci. Kuma wata ne wanda a cikinsa ne aka saukar da Alkur'ani, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa, a shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan kuma wata ne wanda yake cike da ɗimbin lada, kamar yadda manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya yayi ibada, ya tsaida ibada a cikin watan Ramadan, za a gafarta masa zunubansa, abin da ya gabata da kuma abin da zai zo. To kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci, wanda musulmai ko da yaushe suna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya raya su su ga wannan watan. Sabon manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ya rage saura wata 6 Ramadan ya zo, sukan dinga roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya raya su su ga watan Ramadan. Sannan kuma a wata 6 na gaba za su dinga roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa masa abin da suka gabatar na ibadunsu na watan a cikin wannan wata na Ramadan. Wanda kuma watan Ramadan wata ne wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala kamar yake tarbiyyantar da al'umma. Tarbiyyantarwa shine za ka yi haƙuri, za ka koyi haƙuri da juriya, wanda kafin Ramadan wata ne wanda za ka ga mutum halak ne ya ci abinci, ya sha ruwa, kuma sannan ya je ya tara da matarsa. Amma idan watan Ramadan ya zo, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ka dakatar da wannan. Wanda wannan za ka yi ne kai tsakaninka da Allah, kai da shi, shi ya sani. In ka ga dama za ka iya zuwa ka ɓuya, mutane ba su ganka ba, ka ci abinci, ka sha ruwanka, ka fito kuma ka ce kana azumi. Amma ka yarda cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana kallon ka, saboda haka ba za ka taɓa yadda ka karya wannan dokokin da Allah Subhanahu wata'ala ya kafa maka ba. To idan ka iya wannan, to a sauran lokutan da ba na watan Ramadan ba, za ka iya yin haƙuri cewa ka doge akan ibadar da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora maka. Sannan kuma a harka ma ta lafiya, a shekara likitocin sun tabbatar da cewa azumi yana taimakawa sassan jiki na ɗan adam ya samu kuzari da lafiya, saboda sassan jiki wanda suke sarrafa abinci da wasu abubuwa sukan samu hutu a lokacin watan Ramadan, ta yadda za su tunkari abin da zai musu ba, za su yi ƙarfi, sannan kuma su dawo da aiki, su ci gaba da aiki a wannan lokacin da ba watan Ramadan ba. To kaga wannan ma wani abu ne wanda shi yana daga cikin duk falala ta watan Ramadan. Sannan kuma a cikinsa ne a 10 na ƙarshe akwai wani dare guda ɗaya wanda ya fi dare 1000. Manzon Allah Subhanahu wataala a cikin Qur'ani yake cewa, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr." Sai ce, "Lailatul qadr khairun min alfi shahr." A shi lailatul qadr ya fi darurruka guda 1000 wanda ba shi ba. To kaga a cikinsa ne wannan A kwana 10n ƙarshe ake karda don ya za a samu wannan wata, za a samu wannan ranar. Wanda da yawa sabon manzon Allah sallallahu alaihi suna karda don wannan ranar, har ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa zuwa zai gaya musu daidai wannan ranar, sai samu suna yin hayaniya. Sai da suka zagata ce an yi min wahayin cewa ga ranar da watan wanda za a ga a Lailatul Qadri, amma kun zo kuna hayaniya, an mantar da ni wannan, amma ku neme shi a mara, shine 21, 23, 25, 27 ko 29. A wannan maran ake samun watan, ake samun Lailatul Qadri. Kuma ya tabbata a cikin hadisin manzon tsira Annabi Muhammad, wanda ummuna na Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ta yi dace da ranar daren Lailatul Qadri me za ta roƙa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ce ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu mu zamo daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata na Ramadan daga wuta, kuma ya mana sakamako, ya karɓa mana ayyukan da muka yi a cikin watan, sannan kuma ya ba mu ikon ganin wasu Ramadan ɗin cikin alkhairi da kuma nasara. Wassalamu alaikum.
Goman ƙarshe na Ramadana yana da mahimmanci, kusan a ce ya fi farkon mahimmanci a wajen mai sanya kusanci Allah Maɗaukakin Sarki, don a nan ne ake ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yawaita ƙara ibadu, musamman sallar dare. A wannan lokaci idan goman ƙarshe ta zo, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan wato ɗaura kwarjallansa, wato ya ja bel sosai, ya ɗaura ƙugunsa sosai. Wannan ibara ce ta cewa yana ƙara ƙwazo, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Sannan ya tashi da daddare, ya tashi iyalinsa, ya dinga yin salloli cikin dare. Wannan sallah ta dare tana kusantar da bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sallan nan inda so samu ne, ana so a karance Alƙur'ani gaba ɗaya a cikin sallar tahajjud a kwanaki 10n nan. In bai samu ba, ana iya karanta abin da ya sauƙaƙa. Babu laifi don wanda bai haddace ba ya buɗe ƙur'anin a hannunsa ko ya sa a gaban shi yana karantawa har ya sauka. Ana so a yi raka'o'in da ba su wuce 13 ba, kamar yadda ya tabbata a aikin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana so a yawaita addu'o'i a lokacin da aka yi sujada a cikin wannan sallah, ko kuma aka gama sallar aka zauna a dinga yin addu'o'i. An fi so a yi ta a gida inda so samu ne, mutum ya yi ta shi kaɗai a gida. Amma wanda ba zai iya ba, babu laifi a yi ta a cikin jama'a a bayan liman, kamar yadda Umar ɗan Khaɗɗabi ya jaddada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan haka. Sai dai akwai abubuwa da mutane ke yi wanda yake ya saba wa shari'a akan wannan. Na farko, wato kayar da farilla don a yi mustahabbi. Kaga mutum yana tashi cikin dare yana yin sallah, kuma ya kwanta ya yi bacci ya kasa tashi da asubahi. Na biyu, akwai wasa da aikin da Allah ya ɗora maka na gudanar da duniyar ka da duniyar al'umma. Ya zama na kai ma'aikaci ne a hukuma ko a wani abu, ka matsa ka yi sallar dare, ka je ofis a makare, ka zo kana ansa kweri, wannan ba daidai ba ne. A wannan lokaci akan tafi umra a goman ƙarshe, abu ne mai kyau. To amma nan ma akwai kurakurai uku da mutane suke yi manya. Na ɗaya, mutum ya matsa wa kanshi ya ganganta da ƙarya da gaskiya ya haɗa kuɗin umra ya tafi, wannan ba daidai ba ne. Na biyu, mutum ya tafi can bai haɓaka ibadarsa ba, ya ta yawon saye-saye da ɗaukan hoto da bacci, wannan ba daidai ba ne. Na uku, rashin ba da fifiko wajen kashe kuɗi. Mutum yana da akwai buƙatu a kusa da shi, talakawan kud da kud, gab da gab, suna cikin yunwa, ɗebe kuɗi ya tafi umra. A nan a taimakawa talaka, a taimakawa maƙoci, a taimakawa makusanci ya fi lada. Sannan a wannan lokaci ana so a yawaita istighfari da zikiri a lokacin goman ƙarshe. Ko da rana in kana zaune ya zamana kana yawan zikiri, kana yawan istighfari, kana yawan hailala, kana yawan salati.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka inda shirin namu zai tsaya kenan. Kun dai ji falalan watan Ramadan. Wata ne mai ɗauke da ɗimbin albarka, wata ce wadda take ɗauke da falara masu daban-daban masu yawa. Da fatan za ku ci gaba da roƙon Allah da ya fidda mu kuma ya sanya mu cikin 'yantattun bayi. Amma a yanzu, a madadina da kuma babban bakon da ya zo mana a yau, ni Hauwa Aliyu Balasa nike cewa na barku lafiya.